Abin da take tsammani. So wannan shi ake ce mai budget deficit. So a gurguje, idan gwamnati tana yawan yin budget deficit, shi ma yana kawo inflation. Ga wanda kuma yake bi zai ga a shekara kamar 5 baya, tunda gwamnatin nan ta zo, kullum budget ɗin ta deficit, deficit, deficit. So wayannan su suke janyo kullum ya zama farashi ya yi yawa, tattalin arziki ya karye. So idan kuka kula, kusan duk abubuwan da muka faɗa da illolin inflation ɗin nan, kamar abu ne da gwamnati ce kawai za ta iya yi, gwamnati ce kawai za ta iya magance shi. So akwai hanyoyi da yawa da ake magance shi wanda gwamnati take amfani da su. Kaɗan daga ciki shine janye kuɗi. Misali, idan an duba an ga cewa kuɗi ne ya yawa, sai a janye, sai a rage. Akwai hanyoyin rage kuɗi wanda yake shi ma doguwar magana ce. Sannan a fito da incentives, hanyoyin da maybe har sun yi daidai da bukatun mutane ta yadda ba za a sami inflation ba. Sannan akwai kuma wani abu da Buhari da ya taɓa yi, da a economics kamar na yanzu bai da wani amfani, shine hukumar ƙayyade farashi. Ta ce kar omo ya wuce ₦10, kar waye ya wuce kaza, kar waye ya wuce kaza. To shi ma yana ɗaya daga cikin abin nan. So wannan yawancin abubuwan da ga kamar gwamnati ce take za ta iya warwarewa. So amma a ɗaiɗaiku misali, so idan yadda abin da ya kamata a ce ka yi shine sai ka ga cewa okay, to me ya kamata kai ka yi idan gwamnati ta ko gwamnatin ma ta yi nata ko ba ta yi nata ba, me ya kamata? Because in dai misali ka je miliyan 1 a banki, bayan in ta kai Disamba wannan miliyan 1 ba ta iya ma abin da miliyan 1 a January za ta yi ba. So ga ko maimakon kai haka ga sai shine aka ce to kar ka yi wannan. So me ya kamata ka yi? Misali, idan ya zama misali ba za ka yi business ba, ba za ka yi komai ba, to shi ne aka ce to sai ka sai abubuwan da suke su kuma darajar su ko a inflation ne ba ta fiye karewa ba. Misali shi ne ake ba da misali a ce fili, gida, gwal, ka gane. Idan kuma so kuma su kuma saboda filaye da gida da sauransu suna da ɗan matsalar liquidity, sanda za ka buƙaci kuɗin ka maybe ba lallai ka samu mai saya ba. To shi ne sai a ce to maybe sai ka duba kuɗaɗen ƙasashen wajen da suke kamar stable, ba su fiye karewa ba, misali kamar dala, aka ga dai darajar ta bata ragu ba. So a gurguje ba sai kuma misali idan ɗan kasuwa ne ko kuma da kasuwanci kake, sai aka ce shine kai ka yi kasuwancin da abubuwan da ake cewa necessities, kayayyakin da dole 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 ana buƙatar su, misali abinci da sauransu. Za ku ga idan ana matsin tattalin arziki, yawanci abubuwan da ake cewa luxury mutane ba su fiye yin su ba. So in kana so ka mori wannan kawai, to kai ma sai ka shiga wannan business ɗin. So
Ya ninka sau biyu ko? To ita za ta san yadda za ta yi. In ma akwai tela a kusa da gidanta, za ta dinga tura yara yana ɗebo yankuna da tsarare kirare, da haka za ta gudanar da gida. Kuna fahimta? To wannan
Misali, a duniya ana yin kasuwanci na bashi, amma ba irin yadda ake yi a Najeriya ba. Kasuwancin da ake yi na bashi, a'a, ana duba yanayin tattalin mutum da customers ɗinsa. Idan ya sai kayan misali miliyan 1, to kamfani zai iya bashi kayan miliyan 2. Maimakon ya ta jigila a hanya tun da bai da jari, sai a ce gashi nan ya je ya shigar da shi kasuwa ya kawo. Idan zai iya karɓar na 10 ma, shi kuma sai amfani da dabararsa, ko da yanda ya siya haka zai je ya siyar, amma dai ya yi wa wannan kamfanin cinikin miliyan kaza a wata 3 misali, akwai wani percentage da zai samu. To amma a Najeriya rayuwar ce ta zama gaba ɗaya duk shagon da ka je ko duk kasuwar da ka je, masu zuwa su sai kaya masu ma'ana wanda suke zuwa su siyar, to zuwa suke su ɗauka bashi sai su dawo sati a yi lissafi. To sai aka ce an yi lockdown. Kana jin duk wanda ya karɓi kayan mutum ya tafi garinsu, sai fa ya siyar ya samu ribarsa, sannan zai fito da uwa ya kawo mai kanti. Kana jin zai bar iyalinsa a cikin yunwa ga kuɗin mutane a shagonsa? Saboda haka kowa ya cinye jarinsa, ya cinye bashin da mutane suka bashi. Saboda haka yanzu kasuwa kowa tattalin arzikinsa ya karye. To Amr bil ma'ruf. Sannan a gaban hadisin kuma sai aka ce ma'aiki ce zai turo cututtuka, Allah zai turo cututtuka marasa magani. Ga likitoci nan, muna jami'a, dole sai ka yi wata semester guda isafat awwaliya, za a koya maka yadda ake a isma ɗin nan, ƙarin ruwa, ƙarin jini, malaria, waye. To malamin da ya koya mana wani mutumin Lebanon ne, Kirista ne, Red Cross. Sai yake ce mana a ƙa'ida idan aka yi mutum treatment ɗin malaria, sai bayan kwana 120 zai sake yi. A ƙa'ida a ilimi. To kowa ya sani kafin zuwan Buhari sau ɗaya ake zazzaɓi a shekara, haka ne ko ba haka ba? A ce tafiyar ruwa, zazzaɓin cikin dawa, na cin gero, haƙoji, kowa da sunansa. Amma yanzu ba a wata ɗaya ana yin malaria har sau biyar. Mutum ya yi farkon sati, ya yi treating kwana 3, ƙarshen satin sai ta dawo. Ana shiga wani satin sai mutum ya maimaita ta sau huɗu, sau biyar. Sannan na ƙarshe sai ma'aiki ke cewa kuma inda mutane za su ɗaga hannu su yi addu'a, Allah ba zai amsa ba. To bala'in da ake fuskanta a Najeriya, Allah aka tsokana, kuma in duk an haɗu an ɗaga hannu, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai ɗauki su a gurin Allah. To a ƙarshe sai Allah ya ba mu labari a kisa, sai ce anjaynal ladina yanhauna anis su, waɗanda ba su yarda da wannan ta'addancin da ake ba, saba wa Allah, sai Allah su kaɗai ya tsame su. Sai kuma Allah ya ce ya halakar da masu su. ‘Yan ba ruwan musuwa ba su faɗi labarin su ba, kaga su ma an halakar da su ke. To wannan bala'in da ake ciki a Najeriya, wanda kaga bai kai shi ƙasa ba, wallahi sai dai in mumini yana cikin waɗanda aka zalunta, ko kuma ya yi mana kara wannan zaluncin da aka yi mana. To tun da har mun sani wannan bala'in ya zo kuma zai ci gaba da zuwa, me ya kamata mu yi? Muna da ilimi, muna da hankali ta yanda za a yi har a zo a gama wannan talaucin, mumine ba su shiga uku ba. Wanda ya ga fim ɗin Annabi Yusuf zai ga wannan abun a aikace. Sai Allah subhanahu wataala ya ba da wata formula ta tattalin arziki ta wanda har yanzu Turawa suna amfani da ita. Ko yanzu misali in ka sai masara ta Zaria wajen Giwa Gandume, ka sai ta wajen Saminaka ka ajiye, to ta Giwa za ta riga lalacewa fiye da ta Saminaka, saboda su in sun sussuke ba sa cire wannan dattin. Shi kuma wannan dattin shi yake hana ƙwarin su ci, ko in suka zo ƙwarin sai su ci dattin. To sai Annabi Yusuf yake cewa duk abin da aka noma kada a sussuke, a bar shi a jikin zangarniyarsa. Sai wa muminai planning inda za su yi har shekara 7 nan ta wadata, aka tara abinci. Shekara 7 ta yunwa ta zo har ta fita, babu waɗanda suka shiga cikin tashin hankali sai wa? Sai waɗanda ba muminai ba. To wannan nazariyar tintini ana faɗa, ana faɗa, mutane ji suke uwa tatsuniya. Na san ya fi shekara 4 a nan gurin mun yi karatu na faɗa, na ce shinkafa za ta iya kaiwa naira 30,000, sai aka ƙirƙire da dariya. Akwai wani aboki na ma cewa ya mahaukaci ne, amma ana har yanzu akwai inda ake siyan shinkafa 27,000 ba Najeriya. Ba boka ba ne, ba duba ba ne, a'a, hasashe ne na ilimi, kuma wallahi ba za ta yi sauƙi ba. Yanzu bara akwai wani jiya muna tare wajen Ali Ibrahim, sai na gaya masa wani bature ya ce bara kenan masara za ta kai naira 18,000. Sai na gaya masa, sai dariya. Sai randa masara ta kai naira 21,000, sai ya kira wani ya ce, "Sharifi, yau masara a garin mu 21,000." Sai ce, "Ba na gaya maka dan kana ganin ni talaka ne ban da kuɗi, shi yasa kake ɗaukar magana ta. Da ka siya yanzu za ka samu fa'ida kuma ka siyar wa 'yan uwa cikin sauƙi." To a bana ma abin da zai faru yanzu, ba an ce za a buɗe boda ba, fim ne. Abinda ko an buɗe boda, abinda zai karye shinkafa ce.
Kuma abin da zai ragu ko an buɗe boda ₦3,000 ce. Domin a rufe bodar naira dubu, hidimar 3,000 ake yi mata ta kawo cikin gari. To daga lokacin da aka ce za a buɗe boda, duk wanda suke tunanin shinkafa za ta yi tsada suna siyanta, masu kamfanonin shinkafa sai suka ce a dakatar da su 30 da ko bakwai ne. Sai ta yi aka kika biya? Sai ta ce ina lokacin da na ce ka bani 5,000 zan yi sana'a. Sai na ce eh, na tuno lokacin. Ta ce zuwa ne na siyo buhun gawayi guda biyu. Kullum da asuba da an yi sallah asuba kafin ta tafi jami'ar Bayero, 'yan makaranta fa mai karanta tattalin arziki a jami'a za ta tashi da asuba, ta ce ta zazzage wannan buhun gawayin a tsakar gidansu, ta ɗauko leda ta ƙuƙƙulla, ta jere a soro, ta barbaɗa kilin, ta wanke musu gidan, ta wanke jikinta, ta yi kwalliya, ta sa gilashi ta tafi jami'a. Kafin ta dawo da babarta da ƙannanta sun siyan mata, sai ta sake turawa a siyo mata. Da haka ta biya wa kanta kuɗin makaranta 37,000. 'Yan jami'a ba, ka san dai mu da muke koyarwa a jami'a mun sani ƙarya ƙarya tana wurin 'yan mata. Mu ne kawai ba sa yi wa ƙarya. Ce Allah malam, wallahi ban da kuɗin mota, wallahi in baka ban ba a ƙasa zan tafi. To yana da kyau ku faɗaɗa ku buɗa. Akwai sana'o'i da ake yi da sanyi yanzu, misali kamar akwai abubuwa da yawa. To ya kamata duk sana'ar da ake yi da sanyi yanzu ku bazama kuɗi, ko da kuɗin ne ya dawo, to kin ɗebe wa kanki damuwa. Na ba da misali, akwai wani da ta sisa ta taɓa kawo ƙara wurin malama. Aka zo aka gaya wa malam matsalar barazan kaza kaza kaza, ta karanto wani abu mai ka san kawai dai ta ƙara ne. Aka ce zo, sai zo sallar azhar, malam ya ce zo. Yo na gama insha Allah, ya kira san akwai topic na biyu nan gaba. Saboda haka ko kuma to shikenan. Saboda haka aka ce to sisa ce ta zo ta ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ya shiru. Ya ce to insha Allah ayi afuwa malam, za a gyara. Sai malam ya ce tana zuwa makaranta? Sai ce a'a. Tana zuwa aiki? Ya ce a'a. Tana sana'a? Ya ce a'a. Ya ce to dole a yi tashin hankali. To shine malam ya hau sama ya sauko, sai ya zo da ambulan guda biyu, ya ce wannan ka je ka ƙara. Akwai abubuwa da yawa. To ya kamata duk sana'ar da ake yi da sanyi yanzu ku ba zama kuɗi, ko da kuɗin ne ya dawo, to kin ɗebe wa kanki damuwa. Na ba da misali, akwai wani da ta sisa ta taɓa kawo ƙara wurin malama. Aka zo aka gaya wa malam matsalar barazan kaza kaza kaza, ta karanto wani abu mai ka san kawai dai ta ƙara ne. Aka ce zo, sai zo sallar azhar, malam ya ce zo. Yo na gama insha Allah, ya kira san akwai topic na biyu nan gaba. Saboda haka ko kuma to shikenan. Saboda haka aka ce to sisa ce ta zo ta ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ya shiru. Ya ce to insha Allah ayi afuwa malam, za a gyara. Sai malam ya ce tana zuwa makaranta? Sai ce a'a. Tana zuwa aiki? Ya ce a'a. Tana sana'a? Ya ce a'a. Ya ce to dole a yi tashin hankali. To shine malam ya hau sama ya sauko, sai ya zo da ambulan guda biyu, ya ce wannan ka je ka